Barka ku da kasancewa tare da masu bibiyan mu da sauran mu, muna muku fatan alheri. Labarin da muka ɗauke da shi labarin kisan sarkin nan da an kai, wanda 'yan garkuwa da jama'a sun kai garkuwa da shi. Tun biyo bayan kwanaki dai da sun kai garkuwa da shi, inda muka ji irin kiranye-kiranyen da suka kuma da irin adadin kuɗin da sun ce a biya su. Shi dai wannan sarki an ce gwamna wanda yake yankin wannan yanki nasu, wanda yake ƙarƙashin wannan yanki nasu, shine yake sa hannun kama wannan gwamna an kai garkuwa da shi. Wanda su wannan garkuwa da mutane suka bayyana, suka ce shi dai wannan gwamna ya ba su kuɗi miliyan 5 domin su yi garkuwa da wannan sarki, kuma da cewa su saka mishi kuɗi wanda bai iya biya ba domin su ci gaba da garkuwa da shi. Inda sun kai kira suka ce waɗannan iyayen wannan sarki ga kuɗin da za su kawo da adadin kuɗin da za su kawo, kuma cikin kuɗin akwai adadin motuna wanda sun ce za su sayo domin su kawo ma wannan 'yan ta'adda, wannan 'yan garkuwa da mutane. Ƙarshe dai lokacin da sun ka ɗiba ya kai suka kai kashe wannan sarki, inda asiri ya tonu, inda maganganu suka ci gaba da bankaɗowa da cewa shi dai wannan gwamna yana sa hannu akan kisan da an kai ma wannan sarki, sarkin Gobir. Sai mu ce mu dai mun yi ta da Allah wadai da wannan abubuwa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya yi da Allah wadai, kuma ya ce bai ji daɗin kisan da an kai ma sarkin Gobir ba. Ya ce duka zai ɗauki taki tsautsara akan wannan kisa da an kai ma sarkin Gobir. Menene ra'ayinku? Wani fata kuke da shi? Ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi akan kisan da an kai ma wannan sarki da kuma labari yadda zakan muna. Rahotanni sun nuna cewa lallai shi wannan gwamna dai shine yake sa hannu akan kisan da an kai ma wannan sarki, sarkin Gobir, inda ɗan shi ne da yake can da an kai garkuwa da shi tare da wannan sarki yassa an ka ji wannan labari na cewa ya tona asirin da cewa gwamna yana da hannu daga cikin wanda sun garkuwa da wannan sarki. Fata alheri zuwa gare ku. Kuma da share wannan bidiyo da lakin, muna addu'a Allah ya kare ƙasashen namu, kuma wannan aika da ake wanda suke da hannu a ciki Allah ya tona asirin su, Allah ya tona asirin su da su da masu sa su.
A wannan ɗan majalisa shi na yabba 'yan bindiga miliyan 5 sun kai garkuwa da sarkin nan da an haka shi. Kuma sannan ya sake ce musu su sa mai kuɗin da shi sarkin bai iya biya ba. Kai ƙarshen ta dai kaga dai dalili ne an haka, dalili ne dai sarkin nan ya mutu, wanga mutumin shi sa an haka shi sarki. Don haka Idrisa Zango, don Allah ku watsa mutumin nan cikin gurub gurub, ai mai tuhon Allah tsine. Ubangiji Allah ya tsine man mutumin albarka. Wannan mutum Ubangiji Allah ya kaskantar da shi, Allah shi wulakantar sa rayuwa ta, Allah shi wulakantar da zuri'a ta. Albarka annabi da alqur'ani. Ubangiji Allah ya tsine mu wannan mutumin albarka. Duk yan gurbin wanda duk ya ga wanga mutum, don Allah don annabi ya tsine mai albarka. Don Allah don annabi. Idrisa Zango, gurub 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 ko gurub na wannan kaje ni ce maka ka jijjewa shi ko ina, kuma a yi mai hoto, a yi mai tofin Allah tsine. Allah ya tsine mu wanga mutumin albarka.
Asiri huwa ya toni, asiri huwa ya toni, yaro ya fallasa. Ɗan gidan sarki da aka sako ya kira sunan wani ɗan majalisa na jihar kuma mai wakiltar yankin su na Sabon Birni da hannu wajen kisan ubansu, wanda har ya ce ɗan bindiga sun gaya masu shi ya ba su miliyan 5 su yi garkuwa da sarki. Saboda yadda ake garkuwa da sarki, kai ka san akwai lauje cikin naɗi, saboda taro aka kira shi, je taron ya dawo da saman daga taron aka mishi hakan.
Assalamu alaikum.
Kana ji?
Ina ji.
Mai gida, na ga ka ɗauki magana da wasa kenan ko?
Wallahi ba wargi na ɗauke ta ba, ina ma magana na don Allah ka yi hankuri. Yanzu abin da annan magana ta ƙarshe tsakaninmu da kai, ka gane. Cikin miliyan 100 ka sassafta mana wani abu ka faɗa mana ƙarshe mu kai ƙarshe don Allah mu san abin da za mu baka. Insha Allah za a sai an faɗa ma ranar za mu haɗa ma abun nan mu baka ka ba mutanen mu. Magana ta ƙarshe za mu yi ka rage mana.
To ba ita ce ni muku ba yau.
A'a, don Allah wagga magana don Allah ka sassafta mana mai gida don Allah. Wallahi.
Na ga sai na kwatanta ma Sai kun cimma da ba ku so kenan.
Wallahi ba mu cin mu insha Allah tsakaninmu da kai ba waya ta kai ba, amma dai don Allah ka sassabta mana don Allah.
A'a, haka nan da kaji an waɗa muku bakin haka nan za ku yi.
Miliyan 100.
Kwarai ku.
Don Allah ka sassabta mana ka rage mana wani abu daga cikin miliyan 100.
A'a, ba wani abu da za na rage muku, gaskiya na faɗa muku.
Mai gida, don Allah ka rage mana, ka tausaya mana don Allah. Abubuwan nan wallahi in muna da su wallahi da mun ba da. Tun ran nan wallahi da mun ba da kuɗin nan, wallahi ba mu da su. Don Allah ka sassabta mana. Mutanen ga sun daɗe ga hannunka, kai ma ka gaji da riƙon su, don Allah ka sassabta mana. Don
Tsakaninka da Allah yanzu kai za ka ce ba ku da miliyan 100?
wallahi Wallahi ba mu da miliyan 100 in ka yarda. Wallahi ko gidajen mu za mu sai da ba mu da miliyan 100. Amma in ka Eh.
Hadda wallahi.
Ina Eh, wallahi ba mu da su.
Hadda wallahi ko? To yanzu kana ji?
Eh.
Don rantsuwar da kai zan rage ma, amma kuma in na rage ma ka san na rage ma.
To Allah ya sa, eh.
Eh, amma ka ɗan rage, amma ka ɗan za ka rage ka kakka ce ka ɗeba, ka ɗan za ka ɗan rage wani abu, ka ɗan rage wani abu bakin rantsuwar da kai.
To bari za mu ba da miliyan 50.
Kai tsaya, to kai da na ce ka rage da kanka.
Dan Allah ka tausaya mana mai gida, wallahi baka san wanda za mu taya wahalar baɗa kuɗin nan ba wallahi. Wa'anda akwai Eh.
Kana ji, ya kai, na yin waɗa ma, kana ji?
Eh.
Bakin domin rantsar da kai zan rage ma, kana ji, ka ga abin da za ku ba da yanzu domin rantsar da kai, ka san wallahi in baka rantse ba da wallahi ban rage muku sai han.
Eh.
Wa kawo miliyan 60 yanzu kan bakin su in kun ji kuna iya abin ga, in ba ku iya kuma wallahi yanzu kan kaji ni ma na rantse ko.
Eh.
To bakin miliyan 60 ɗin nan ko abin ku haɗo su sai baburan nan za ku kawo.
To su miliyan 60 cikin suna za mu sawo mashinan ko?
A'a.
Kuma mashina daban.
A'a, kai ma ka sani daban suke.
A to mai gida wallahi tsaka ja. Wallahi ba mu da wannan, wallahi ba mu yi ma ƙarya, wallahi ba mu da hanyar nan. Amma abin da mun kai magana da kai ta farko, kace miliyan 100 cikin suna za mu sawo mashina, sai na ce ka sassabta mana.
Ba ku da
Sai ka ce to in rage, ni rage, ka ce a'a ga wanda za a yi. Haba mai gida. Ina biye da magana da kuma ka yi.
To tsaya, To kai kana ji,
Eh.
kana ji na?
Eh.
To kai kana tunanin cikin yanzu banda hudan da an ka rage miliyan 40, sannan yanzu za ka zakuwa ka ce kuma kan bura uban nan kai.
Ta haƙuri.
Kana ji?
Eh.
Ku haɗa su miliyan 60 ɗin nan.
Eh.
Sannan ku sau baburan nan mashin biyar. Mai bugawa, mai wayoyi biyu, mai sitata kwara uku.
Mai bugawa biyu, mai wayoyi biyu.
Mai wayoyi nace ma uku.
Eh.
Mai sitata uku wai biyu.
Eh.
Eh, ka ji kwara biyar kenan ko?
Su mashina.
Eh.
Mm.
Kana ji?
Ina ji.
Mashin kwara biyar ne za ku sauwa mai wayoyi uku.
Eh.
Mai sitata biyu. Ka ji an ka haɗe su ba su biyar ba?
Su abbas.
To su za ku kawo wa in ma ya kun ka ji kuna iyawa sai ka ce ka kira ni ka ce wani in taho inda za ku kawo kayan mu haɗu in waɗa muku inda za ku kawo sai in ɗauko mutanen.
In muka kawo su. Ba sai mun ba da kuɗin ba.
Ba sai kun yi ni ba.
Sani ba sai mun ba da kuɗi ba.
A sai kun kawo in za ku taho a kaya kuɗin nufi ma ko?
Kuma mu to da ko an ce cikin kuɗin ko.
Ban ji ba.
Sani cikin kuɗin za mu so maka mashinan ko.
Shin kai tsaya wai kai Hausa ki nake ma ba wai abin ba hillanci ne ma ba.
Hausa abban gane ba. Ka ce gargawa da mun kai da kai harko. Ka ce mu baka kaza mu so mashin, ni ce maka a'a ba mu da hanyar nan, ka ce ai cikin kuɗin za mu so mashin. Ko ba ka ce min ba harko?
To haka nan ne kaka fahimce ma ko a sawo cikin su.
Don Allah ka rage mana. Ka ce Eh.
Kana ji? Nice ma to a sawo cikin namu kuɗi, cikin namu kuɗi a sawo baburan cikin su. Amma sai ka cikin miliyan 60 ɗin ba.
Cikin miliyan To.
Eh, yanzu sai ka faɗa man ga lokacin da zan kiran ka in kira ka.
To yayi, bari zan abin ga za mu yi magana zuwa gobe da safe.
To ina sauraron.
Mm, to yayi.